Duba Darimi na 84 zai ga hukuncin malamansu takharijin da suka cewa hadisi ne isnadin sarjaluhu siqat. Hadisin innamal a'mal, Umar bin Khattab ya ga annabi, dan ya kaɗaita da ruwaitarsa ba mamaki. Buhari bai ga annabi ba, kuma bai ga Ibn Dahman ba, mutum biyu ne tsakaninsu, gun waye karɓa? Shine kan Buhari zaka kan ƙasa zaka yi magana, ba kan sama ba. Magana kan aini kalamul aqran yuqwa wala yurwa, wannan idan da ka kawo abin da ya wanke Buhari kan riwayar. Amma ga Ibn Hajar baki uku ya kowanne karo, aini ya gaskata kenan kan cewa isnadin hadisi wannan isnadin da ya kawo ba a sami wannan riwaya ba. Shi kuma wanda ya ce ya gaya mai, an san mutum biyu ne tsakaninsu da shi, bai gan shi ba. Hanya ɗaya da Ibn Dahman ya faɗi maganan nan ba wannan ƙazantar, ɗan da sama ne kawai, fikirar farko ce, ziyarar gidan Ummu Sulaim ce, ba magana gaba ɗaya bikin na Zainab. Buhari shi san inda ya samu ta. To in kana son mu tabbata gaske kake, fito mana da inda ya samu. Ibn Hajar dai gashi, baka kuma ce ne mai da zaka ce ne mai ƙarya, ka ɗauko ta nesa ga wadda na faɗa yanzu tauna ta ma. An ɓata annabi yana abin da ba a yi ba dan ya tabbatar da ɓatawar, ita ya kamata yanzu ka tauna. Shin abubuwan da na faɗa yayin nan yayi ko bai ba? Kakka tafi nesa, ga wadda yanzu muke kanta. Sannan ka haɗa hadisai biyu gu ɗaya, hadisin Ummu Asim da na Bahisa. Na Bahisa daban, na Ummu Asim daban. Ummu Asim ba maganar runguma, maganar shafa ce. Bahisa shine na runguma. Kuma ka duba har su masu takharijin, dan ba lokacin tattaunawa, da suka ce da ifi ne da ifi ne, gaskiya da yake ɗaya ce. In ka je a na Darimi za ka ga sun ce rijaluhu siqatu. Wannan yake nuna da tsaki a magana, kuma ni na bita wannan tad'ifin na ƙarya ne suka yi shi a bisa sharɗinsu hadisi sahihi ne. A kuma littafin in ka duba za ka ga a riwayat hadisi isnadi ɗaya, kuma ya tafi ya inganta shi, ya soke, ya soke, ya tafi cikin Darimi ya soke shi Abu Dawud, ya soke shi a Musnad Ahmad, ya tafi Darimi ya inganta shi. In ka duba za ka ga wannan. Utubatu ibn Farqad, ina son ka faɗa min malami ɗaya da ya tabbatar da suhubarsa bayan Husainu ɗan Abdurrahman. Magana suhubarsa, shi ko Husainu ɗan Abdurrahman, a sa rana mai magana da kai, akwai shakka a musuluncin sama gaba ɗaya. Duk ƙarerai nan har na runguma annabin duk shiyar waice su, na shafa waccan shiyar waita. Yana da hadisai ƙazamai kan ma'aikin Allah. Na'am, yana cikin rijal Bukhari wa Muslim, amma alamomi suna nuna haƙiƙar munafiki ne, bai iman da ma'aiki ba. In kuma da wani malami da ka samu, kar ka ce min ai a Usudul Gaba an samu hanya ta hadisin, to za ka faɗi cirewa yayi, rawi ɗaya cire, domin shi Usudul Gaban isnadin nasa ya koma ta kan Ibn Abi Asim ne. To koma Al'ahad wal Masanin ka duba, ka ga cirewa yi, dan gudun da tuhuma kan wannan ya datsa isnadin ya jona shi. Wannan kuma ita ce matsalar da nake ta fito da ita a kullum, kuma kamata ku ɗebo ta ku tauna ɗaya bayan ɗaya, ba kawai kun take duk dogon karatun da na ce babu abin nan, ai da dalilai da na faɗa na ce ba kamar hidimar Anas. Kafin mu tafi rigima yanzu gurin Anas, fara tabbatar min da cewa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san shi, ya yi wa Annabi hidima ta yi sakan ɗaya. Kaga ba ku ɗauko nan ba, domin na yi bayani cikakke a Buhari kansa, magana huɗu ce duk ta karo ba za ta haɗu ba. Tun addu'an Annabi Madina yake hidima, bai san Annabi ba sai da za a Khaibara. Yana magana sadda za a tafi yaƙin Uhud kuma shi kaɗai ne daga shi sai ma'aikin Allah.
Ya tafi abin da a ragowar mintuna na bashi amsa su yake da magana a kai, kuma su ma zan bashi amsa a kai, amma kafin nan ka fara tabbatar da waɗannan tukun. Mugun matsoraci, surkududu, langwai mata maza, matsoraci, a ina Anas ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine maudu'in da muke kai, saboda kada mutane su ɗauka me akan waɗannan abubuwa da suke jawanib su ne muke da magana a kai. Abu na biyu a gurguje, malam yana cakuɗa wasu mustalahat na malamai. Shin idan aka ce da hadisi rijaluhu thiqatun, ko a ce rijaluhu rijalus sahih, yana nufin hadisin ingantacce ne? Yana da kyau malam ya koma ya ga me malamai na hadisi suke faɗa akan wannan. Ga wannan littafi na Almudawi li Ilal Jami' as-Saghir wa Sharh al-Munawi, yana da kyau ka karanta Don ka san bambanci tsakanin hadisun sahihun da kuma rijaluhu rijalus sahih da kuma rijaluhu thiqat. Domin zai iya kasancewa wannan thiqa ne amma a samu me inqita'i. Zai kasancewa wannan thiqa ne dukkaninsu amma hadisi ne wanda yake me mu'dal. Zai kasancewa rijaluhu thiqat amma hadisin ya kasance mursal, wanda wannan kuma duka nau'i ne na illoli wanda mazajensu kuma za a ce da hadisin idan an ka a ce kuma rijaluhu thiqatun ko rijaluhu rijalus sahih. Wani yana da kyau malam ya dinga bambance tsakanin waɗannan mustalahat ɗin. Abu na gaba, maganar da malam yake ta shigo da ita tun ɗazu. Manta ne saboda yanayin lokaci da mun danna maka mas'ala na Anas dan Malik, ina tabbatin sai a Khaibar, sai a Khaibar, sai a Khaibar. Wannan tuntuni Ibn Hajar ba da amsa a kai, wanda kuma a karatukanka muna nan da mintunan da ka zo cewa kai ba amsa, amma kuma amsan mai Ibn Hajar ya ba da ita. Ibn Hajar aka kaba ruwa ya ce Anas dan Malik annabi da zai fita Khaibar ya ce a kawo masa me yaron da zai masa hidima. Ƙarshe sai Abu Talha sai ya kai masa Anas dan Malik. Shi yasa ma Ibn Hajar da tashi sai yake cewa ba wai a nan ne Anas dan Malik ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A tuntuni suna tare, amma yanzu wata hidima ce ta musamman ta daban. Special duty ne Annabi zai bayar. Iba Abu Talha neman wanda zai wannan aikin. Shi kuma Abu Talha sai ya ga to ai ga ma Anas yana zaune, sai ya ce da Annabi sallam to ga Anas ya je maka hidima. Wannan shine abin da yake a cikin ruwaya wadda ɗalibanka kana cewa da su ba amsa, Ibn Hajar bai bayar ba, alhali kuma amsan me tana cikin littafin sa nasa na Fathul Bari, wanda da lokaci da mun ɗauko mu haskawa al'umma saboda ya kasance sun kalli wannan abun domin su tabbatar. Abu na kusa na ƙarshe shine malam yana karanto zantuttuka amma gini yake akan ruwa. Ya ce guri uku Ibn Hajar ya tufka dogara, ya ce an yi kaza, ya ce an yi kaza, amma fa babu fa littafi ɗaya da ya buɗe yake karantowa, babu gu ɗaya da inunawa al'umma, kawai zantuka yake a kan ruwa. A da haka wannan kaga tuhuma ce wacce take mai bata tabbata ba, balle ma a yi martani a kanta. Mu dawo kan abubuwan da ake tuhumarka a kai, duk da wannan shine mudakala na ƙarshe, cewa ga sunan ka kasa kawowa: mugun matsoraci, surkududu, langwai, mata maza matsoraci, waɗannan duk baka kasu ba. Wanda kuma mun karuwa ya ingantacciya kan cewa Anas dan Malik ya faɗa ya nanata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ashja'in nas, shine mafi sadaukantaka, mafi jarumtan mutane, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ma ƙarshen hadisin ya faɗi wata daraja na taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da ta kasance ba ta da sauri. Ai afwan, taguwa na Abu Talha, Abu Talha, afwan, dokin Abu Talha ko taguwa Abu Talha da baya sauri, amma daga lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kansa, albarka ta sauka, marmar wani albarka ya sauka akan wannan mai doki ko kuma wannan raƙumi na shi Abu Talha radiyallahu ta'ala an, sai kasance in dai za a yi gasa ta rigegeniya, to wannan dokin ko wannan taguwa ita ce ta ɗaya. To wannan fa shine gwayon Anas dan Malik, bayanin daraja, mu'ujiza, fifiko, girma, ɗaukaka, mutunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau gashi an waye gari kawai sai dai me a ɗauko wani zance na daban sai a ce Anas dan Malik, sai a ɗauko wannan sharar sai a ce Anas dan Malik, amma kuma ana zuwa aka ce ina wajen, sai a ce a'a ba wannan ba, wancan ba a zo kai ba, ko ba wannan muka tsara ba, alhali kuma mai amsa ce babu. A daka wannan yake tabbatar da cewa waɗannan zantuka su ma kai ne ka ƙirƙira ka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, da har mai ƙararrawa zai buga sai Malam Kabiru ya yi sallama. A wannan shine minti biyar biyar da ake ba ma kowannensu ya yi ɗauraya. Kuma wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan zama na tattaunawa. Kuma kamar yadda muka faɗa a wata gaba, wannan tattaunawa da ake, bayanan da ake, kowa dai yana jin su da Hausa ake bayanin nan, babu wani abin da yake shige ma mai sauraro a duhu. Mai sauraro shine haƙiƙanin alƙali akan wannan tattaunawa da aka yi.
Kafin na gabatar da abin magana ga mai girma kwamishinan harkokin addinin Musulunci. Na'am? Eh, ai amma ai za ka yi bayani na ƙarshe. Eh, shine nake cewa kafin na mayar da abin magana zuwa gare ka.
Yana son amsar su.
A'a.
Ban karanta littattafai ba. Ga littattafan kuma.
Ai magana ta ƙare. Tun farko muka yi ta neman ka cewa in kana da littafi ka ɗauko ka karanta. A'a, ai an ba da lokaci.
Ba isa ba.
A lokacin da ake bayarwa su suna ɗauko littafi su karanta su buɗe.
A tsare yake su.
A'a, ai kai ma, a'a, ai kai ma, a'a, an ba wa kowa cewa izo da shirinsa za a zo a tattauna. Kowa da irin shirin da ya yi. In kana da hujja da kake so ka kawo a littafi, kamata ya yi yau ko da zaman daga, ina zuwa, ko da zaman daga yanzu zuwa magariba ne, ba zai yiwu ka zo da littafa 500 ba ka buɗe shafin da kake so ka yi reference da shi ka yi masa alama ba. Ko zaman ko daga nan za mu zauna zuwa a salatu, in dai ba ka yi alama ga irin shafuffukan da za ka yi reference da su ba, to in ka buɗe, ai daga an baka lokaci za ka iya karanta kamar yadda duk su sun karanta. A'a, ai ba dole sai ka karanto abin da littattafai 500 ba. To yana mukaɗa, kaga wannan. So abin da ya bayyana daga wannan tattaunawa shine a dukkan waɗannan gaɓoɓi guda shida da aka tattauna a kansu da tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana daga wannan zama da kuma waɗannan tattaunawa da aka yi na gaɓuɓɓa guda shida da tambayoyin da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci. Na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin i karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin i karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. A'a, ai an ba mu kowa dama. An ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da wa'azozinsa. An zo an yi wannan zama an masa tambayoyi a kai, amma abin da i bayyana zahiri daga cikin abubuwan da aka yi shine Malam Abdul Jabbar ya kasa ba da amsa ga waɗannan tambayoyin. Bai ba da amsa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda ike sauraro ko ike gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da ike yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da Da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni musamman, ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba don na fi kowa ba aka bani wannan matsayi na shugabantan wannan zama. Wannan al'amari ne mai girma, na ji girmansa ƙwarai da gaske. Ina gabatar da godiya mai girma kwamishina, kuma ina fatan za a isar da wannan godiya tawa ga mai girma gwamna Khadimul Islam akan wannan alfarma. Allah datar da mu. Abinda dai muka nema shine yardar Allah da kuma kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda ake gani taro ya yi zo ƙarshe, kuma kwamishinan harkokin addinai. To an ce kamata yi a ciyaman na wannan zama yi jawabin da Turanci saboda ina ga 'yan jaridu wasu ba sa fahimtar harshen Hausa.
Honorable Commissioner for Religious Affairs, the Chairman of the Sharia Commission, Kano State, and other permanent commissioners that are here, distinguished scholars that are all here, security men, gentlemen of the press, we have come to the end of this sitting, which was a sitting for the purpose of dialogue between Malam Abdul Jabbar and, on the other hand, a section of the Muslim scholars in Kano who disagree with Malam Abdul Jabbar on his contentious preaching, as we said earlier, contentious preachings and issues that he raises in his teachings and preachings, issues that are blasphemous as far as these scholars are concerned, issues that are sacrilegious, issues that should never be associated with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, issues that are damaging to the honor, the nobility, and the sublime position of Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. It is for the purpose of reaching an understanding between these scholars and Malam Abdul Jabbar that this sitting was agreed upon and approved by His Excellency the Governor of Kano State, Khadimul Islam. And today, by the grace of Allah, we have had this sitting. And we have had about three rounds, I mean six rounds of discussions on several issues. At each round, different issues were presented. And all these issues were discussed exclusively different from other issues presented in other rounds. From what has transpired in the discussion, what has become clear is that these scholars challenge Malam Abdul Jabbar on the contentious issues that he raised. At the beginning, he complained that the issues that were being raised were not part of the issues that were presented to the government of Kano State. But then the audio that these scholars presented to the government of Kano State was played at the instance of the Honorable Commissioner. And it became very clear that all the issues that were being presented to him were part and parcel of the audio that was presented by these scholars to the governor of Kano State.
And after all the six rounds, what has become clear is that Malam Abdul Jabbar failed to answer the questions that were raised by these scholars. He failed to answer these questions by dodging the questions in some way or by bringing issues that are unrelated to the questions at each particular instance, or by beating about the bush without necessarily standing on the actual issues that were presented to him at each particular round of discussion. From what has become clear, and as I said, Malam Abdul Jabbar did not answer those questions to the satisfaction of these scholars and to the satisfaction of every objective observer, because these discussions were conducted in an orderly manner and the issues that were raised were very clear. And what was expected was, when issues are presented to you in any dialogue, you should precisely and straightforwardly address those issues. You don't have to bring other unrelated issues. You don't have to beat about the bush. You don't have to talk in a way that you divert people's attention from the actual issues. And this is what happened. And it is for this reason that we said that Malam Abdul Jabbar did not answer those questions that were raised to him and presented to him by these scholars. This brings us to the end of this dialogue between these scholars and Malam Abdul Jabbar. And every objective listener or every objective mind that watches the videos would come to this conclusion. Thank you, Honorable Commissioner. Thank you, brothers and sisters in Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, dama can kafin shugaban wannan taro ya yi bayani da Turanci, ya faɗi da abin da zai faɗa da harshen Hausa. Saboda haka a daidai wannan gaba zan gayyaci mai girma kwamishina don shi ma ya yi nasa jawabin na godiya. Honorable Commissioner.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai girma shugabanmu, shugaban hukumar shari'a, Saidi Muhammad Bashir, ɗan shugabanmu Sheikh Tijjani Usman, mai girma Profesa jagora, malaminmu a jami'a, ɗaya daga cikin gwaraza da aka nemo shi ya zo, manya-manyan malamai da suke nan, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah. An yi wannan taro lafiya, an zo ƙarshensa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillahi, Allah ya kaɗe shi. Mai girma gwamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora an kai masa ƙorafi akan wannan mas'ala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka, shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillahi, mutane sun ta faɗan magana da yawa, gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza. Har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A taƙaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro, an yi. Don haka muna jinjina, wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini kuma ya taimaka malamai da ƙishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma dai yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin Wannan abu da kuma tsaro. Ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya, DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su, me ake ciki, me ake ciki. To an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah yarda. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci. An gayyaci 'yan jaridu, su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka. Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabuɗi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi ƙarfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi. Malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko me aka yi wa annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana a yi daidai da hankalin mutane. Mutanenka da kake magana da su, to ka yi magana daidai da hankalinsu. Kuma in abu ba zai amfanar ba, bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abdul Jabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata. Tun daga farko ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta Buharin, ko da distorted ko da hadisai marasa kyau a ciki, sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba. Don fito da abu wanda yake a ɓoye ma, ko an yi shi, ba shi da amfani. Muna fata ku malamai ku iya bakinku. Rigingimu na addini suna da tsauri. Rigingimun da suke tsakaninku na Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi, kuka haɗe kanku, ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshenku, ku yadda za ku jawo hankalin al'umma, mu tafi mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ya ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna godiya Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga ɓangarori daban-daban da suka zo. Godiya ta musamman ga shi Profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo. Allah ya tabbatar mana da alheri. Assalamu alaikum.